يقول عز من قائل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينه أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ya ku bayin Allah, kamar yadda ya gabata a cikin wannan huɗuba, babban darasi da take koya muna shine yin ayyuka na ƙwarai, yin ayyuka waɗanda suke masu, masu kyawu a matsayin wani guzuri da musulmi zai riƙa domin tahiya zuwa lahira. Kamar yadda muke gani, wannan kamar titi ne ko hanya kowa yake samansa, kuma babu shakka inda za mu je kowa shina buƙatar guzuri wanda zai riƙawa. A nan ne wani zai taimaka ma, a nan ne wani zai iya baka gudunmuwa, a nan ne za ka ji ka matsu ka ce wane taimaka min. To a inda za a je, da zara aka isa wannan bagiren inda za a je a matsayin final abin nan bus stop ko inda za a tsaya, ba inda za a sake ɗagawa daga nan an tsaya. To shi kenan, abin da ya rage shine kowa shi sa hannu a cikin aljihunsa, shi ɗebo guzurinsa, shi amfani da shi, ba wani wanda zai taimake ka. Saboda haka wannan huɗuba tamu ta yau take tunatar da mu game da yin ayyuka waɗanda suke na ƙwarai. Idan muka ce kalma aiki na ƙwarai, shine duk wani aiki wanda Allah ya yarda ka yi shi, to aiki ne na ƙwarai, kuma za ka iya samun lada a cikinsa. Haka aiki na ƙwarai shina iya ɗaukar duk wani abu da an ka ce Allah ya ce ka bari, wanda shari'a ta ce a bari, to barinsa shi ma aiki ne na ƙwarai. Taimakawa ga yin ayyuka na ƙwarai shi ma aiki ne na ƙwarai. Taimakawa ga barin mummunan aiki shi ma kuma aiki ne na ƙwarai. Saboda haka ya ku bayin Allah, wannan huɗuba tamu tana tunatar da mu game da aiki wanda yake na ƙwarai. Bayan gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kira zuwa ga yin ayyuka na ƙwarai, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ayyuka masu sauƙi, wato duk wahalar aiki Allah ya sauwaƙa wannan aikin ga duk wani mutum wanda ya tsarkake kansa. Kenan mataki na farko a matsayinka na musulmi, kai iya ƙoƙarinka wajen aikata aiki na ƙwarai, to Allah kuma zai yassare maka yin ayyuka waɗanda suke na ƙwarai. Ma'ana duk sanda kake ƙoƙarin aikata aiki na ƙwarai, to Allah zai taimake ka. Sai kaga ka dage, aikin da kake jin wahalarsa, aikin da da baka iya yin sa, kilan sai an taimake ka, sai kaga yanzu ai da sauƙi kana yin sa. Saboda haka muna gode masa da ya sauwaƙe mana waɗannan ayyuka na ƙwarai. Muna kuma ƙara gode ma Allah akan ni'imominsa, muna gode masa akan ainihin wato baiwarsa da kyautarsa da falalarsa. Haka ina shaida babu wani abin bauta ma da gaskiya sai shi Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, bai da ainihin wato wanda yake kama masa kowane irin aiki. Allah shi kaɗai shike aikinsa, kuma ba wani wanda ake haɗawa da Allah a cikin bauta, sai shi kaɗai Allah ake yi ma bauta. Ina shaida haƙiƙa Annabi Muhammad shugabanmu ne kuma annabinmu ne wanda Allah ya aiko mana, haka kuma bawansa ne kuma manzonsa ne wanda yake mai gaskiya a cikin aikinsa da maganarsa. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ainihin ranar ƙarshe. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina yi ma kaina wasiya da kuma ku wato akan jin tsoron Allah da kuma ayyuka na ƙwarai. Ku sani cewa shi musulmi, kowane musulmi shina da guri a cikin rayuwarsa na tabbatar da wato abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ladabtar da shi a kansa. Kowane musulmi ya zamo abin da yake gurinsa a yau shine ya zai yi shi abin da Allah ya ce shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a Suratul Baqara aya ta 21, Allah yake cewa: ya ku mutane, ku bauta ma Allah, ku bauta ma Ubangijinku wanda ya halicce ku da waɗanda suke gabaninku, don cewa za ku samu jin tsoronsa, za ku samu abin da ake kira takawa. Saboda haka ya ku bayin Allah, domin tabbatar da wannan hadafi, wannan manufa, wannan wato babban aim ko goal da Allah ya halicci mutane a kansa na bauta masa shi kaɗai, shine bauta masa Allah shi shi kaɗai, to dole na kowane musulmi a tunaninsa da gurinsa da abin da yake tsammanin zai faru a gobe, to idan ka zauna ka yi budget na tunaninka, to ciki kuma ka keɓe wani ɓangare da za ka sa shi na bauta ma Allah ne, na tabbatar da wannan manufa da Allah ya halicce ka akanta shine bauta.
Ka kasa rayuwarka, misali a ini kice zan yi awa 24. Cikin awa 24, ya ka zauna ka yi budgeting na time ɗinka, ka ce a wannan to awa 12 na bauta ma Allah ne, awa 6 na biɗa abin da ni ci, awa 6 na iyalina da dai sauransu. Kila ma ka ware awa guda ta majalisar ku don ka je a gane ka, kai zumunci. Shi ma majalisar ka je don zumunci, za ka samu lada. Ita ma ka bata, amma a matsayin ibada, cewa zan je in ga 'yan uwa mu gaisa. Wannan manufar da ka yi, Allah zai baka lada saboda zumunci ne. Kuma Allah yana so mu wanda idan kai ko da ma babu mai damuwa da kai, kai ka damu da su, ka ce a to ba sati guda babu ma wanda ya kire ni hiji ko ina lahiya, bari in je in gani su suna lahiya. To wannan ibada ce za ka yi kuma za ka samu lada. Saboda haka, ya ku bayan Allah, tabbatar da ibada Allah Maɗaukakin sarki da kuma shagaltuwa da aiki na ƙwarai shine babban manufa, shine gaya wanda yake kowane ɗan adam, kowane musulmi ake so shi rinƙa yin aiki don tabbatar da ita. Wanda kuma zai yi aiki a bayan wannan manufar ta tabbatar da bautar Allah shi kaɗai da ayyuka na ƙwarai domin samun yarda Allah kawai. Duk abin da za ka yi a duniya, manufarka shine samun yarda Allah. Me yasa ni ce duk abin da za ka yi? Idan kasuwanci za ka yi, ka yi shi don neman yarda Allah. Ba yadda za a ce a'a, duka mutane, duk musulmi, kowa sai ya zan mallami, kowa sai ya zan mai wa'azi, kowa sai ya zan ɗan kasuwa, kowa sai ya zan ɗan makaranta, kowa sai ya zan ma'aikacin gwamnati. A'a, ba zai yi ba. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana da kai ne, ya ce ya rarraba rayuwa, kowa da irin hanyar da Allah ya aza shi don ya samu ma'isha, don ka samu abin da zaka ci ka rayu. Tun da Allah ya halicce ka, wallahi abin da ka samu kanka a yau kuma shine Allah ya ce ka zauna a kansa. Kada ka rena shi, kada ka walakanta yanayin da ka samu kanka. Gobe mai yiwa akwai wani wuri da Allah ka son kai ka, amma kuma sai ka gode. In baka gode ba, ba za ka samu promotion ba. Mutane da dama suna ƙoƙari su samu promotion na aikin gwamnati, amma ba su neman promotion daga Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ga samu kanka a wannan mataki yau, to gobe kuma kai tunanin kilan Allah na so shi ƙara ɗaga ka zuwa na gaba, gobe a ƙara ɗaga ka zuwa na gaba, gobe a ƙara ɗaga ka zuwa na gaba. Amma Allah ya gaya mana ya ake samun promotion a wurin Allah: shine ayyuka na ƙwarai, shine gode ma Allah. Allah ce wa in shakartum la azidannakum. Kenan samun promotion shine gode ma Allah, ashkur. Allah ya baka yau, ka gode ma Allah, kai ma Allah wani abu ciki. Gobe Allah ya baka, ka ce ga na Allah. Jibi Allah ya baka, ka ce ga na Allah. To wallahi Allah zai taimaka promotion. Promotion ɗin nan ba dole sai kaga implementation ba anan, amma dai level ɗinka na nan, kuma giran level ɗinka na nan, za a yi ma arrears, kuma za ka samu abin ka daidai. Allah ba zai rage maka komi ba. Saboda haka, ya ku bayan Allah, manufa babba da ya kamata kowane musulmi ya sa a ransa, tabbatar da wannan kira na Allah ta hanyar ayyuka na ƙwarai da kuma niyya wadda take mai kyau, wadda zai samu yarda Allah Maɗaukakin sarki da ita, kuma da ita ne zai tsayu da haƙƙin amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya aza masa, wadda itace abin nan duwatsu suka ce ba za su ɗoka ba, suna ganin wannan nauyi ya yi musu yawa su ɗauki amana ta cewa za su zo su bauta ma Allah, amma ɗan adam ya ɗauka, kamar yadda Allah yake cewa inna aradnal amanata ala samawati wal ard. Allah ya ambaci halittu mafi girma a duniya, shine sama da ƙasa. Duk duniya ba wata halittar da ta yi girman sama ko ƙasa, domin komi girman ka dai kana cikin duniya kuma baka cika ta ba. Duk in ka dibi 'yan adam gaba ɗaya a duniya, har yanzu ba su yi occupying kilan ko 10% ba na duniya. Yanzu mu ɗauki Illela, da ka heta nan ka heta nan kilomita 3 ka ƙare da garin Illela, daji za ka shiga. Sai ka ci kilomita 5 ko 6 ka cimma wani ɗan ƙaramin gari na kilomita 1. Duk sauran na ai ba a hana ku zauna ba, duk ku cika. Amma dai kuma in mun ka diba ƙasar kanta da muke ganin yawanta, akwai dazuka har yanzu a duniya waɗanda komi ba a ɗiba ba. Za ka je ka ga daji kilomita 2000 kilometers, duk itace na, babu ma mutane a ciki, sai ƙwari, sai dabbobi. Akwai su da yawa. In ka samu irin akwai Amazon, akwai ga yanan ma nan Uganda, da tsakanin Uganda da Kenya, suna da vegetation suna ya kai 2000 kilometers, duk ba kowa a ciki sai itace, sai 'yan mutane da ke aiki a wurin misali. To kuma duk da cewa ana cewa duka duka ƙasa gaba ɗaya da za ka ganin ƙasa bai wuce 30% ba, 70% duka ruwa ne, duk ruwa na. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk girman ƙasar ga da ruwan da itace da duwatsu da duk abin da muke gani, Allah ya ce musu to ga amana za a aza mu, kuma ce Allah a sauƙaƙa mana, ba mu iya ɗauka.
Allah ce wa hamala hal insan, amma sai ɗan adam ya ɗauke ta. Sai Allah ce innahu kana zaluman jahula, shi ɗan adam mai jahilci ne kuma mai yawan zaluntar kansa ne. To waɗannan sifofi guda biyu da Allah ya siffanta ɗan adam da su shine wato az-zulmu wa jahal, cewa yana da zalunci kuma shina da jahilci. To ya za ka yi domin kuma su ne siffofi guda biyu da sai ka gusar da su sannan kake iya ɗauke nauyin da Allah ya aza maka. To ya za ka yi ka iya ɗauke nauyin da Allah ya aza maka tare da kuma kana tare da waɗannan siffofi na jahilta kuma da ainihin wato zalunci? Saboda haka su ne manya-manyan hanyoyi da suke sa ɗan adam shi haɗe a rayuwarsa, su suke sa ɗan adam shi kasa yin wani aiki a rayuwarsa saboda rashin ilimi da kuma ainihin wato jahilci da kuma zalunci. To hanya babba ko hanya guda tilo da ɗan adam zai iya magance waɗannan siffofi shi rabu da su tare da ɗauke wancan nauyin da Allah ya aza masa na yi ma Allah bauta shi kaɗai da kuma ainihin wato siffantuwa da ayyuka na ƙwarai da kuma ɗauke wancan nauyin da Allah ya aza masa shine ilimi. Neman ilimi, shi samu ilimi, ilimin nan kuma na littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamin komi ka san littafin Allah kuma ka san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne manya-manyan hanyoyi da ɗan adam zai iya ɗauke nauyin da Allah ya aza masa. Sai abu na biyu, ba yadda za a yi ka samu ilimin komi sai kuma ka tambayi waɗanda sun ka sani abin da kai baka sani ba. Duk abin da ya shige ma duhu kai tambaya, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki da kansa yake cewa me? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. In ba ku sani ba to ku tambayi waɗanda suke sun sani. In ba ku sani ba ku tambayi waɗanda suke sun sani. Babu shakka wannan ba ƙaramar dama ba ce Allah ya ba wannan al'umma tamu. Da an ce a'a, ba ka tambayar kowa sai annabi, to annabi bai nan. Sai an ka ce to ga magadansa nan, su ne annabawa, su afwan, su ne malamai. In baka sani ba ka tambaye su. Amma abin ban haushi da ban takaici, a yau babu waɗanda an kare na kawan malamai, babu waɗanda ake walakantar su ana ganin ba kowa ba ne kawan malamai. A cikin al'umma za ka ga ba su da wata rawa da suke takawa. Ko a wurin taro malam ya zo ya zauna, idan aka ga wani alhaji ya taho sai a ce wala dan tashi a bashi wuri. Ba haka aka ce ba? To don Allah dan ni aka gwadi? Don Allah yaron da ya taso da ya karatu ba, yana son shi karatu ya zama mallam, sai ga an ta sayan aza alhaji, gobe shi don Allah mi ina yi? Sai shi kasuwa. Saboda ya gane yana son samu girma ya zama alhaji. Kuma yanayin da muke ciki a yau kenan. Wallahi idan baka da ko ɗari, in ka tayin da alhaji, in muryarka tana kilomita 1, sai ka rarar sassabto da ita ta koma kilan santimita 2 ko 3 kana karama, sannan ka dan samu in ka an baka, in ka wuce a zage ka. To kenan ya nuna kowa son aka shi koma ina? Shi koma kasuwa, wanda daga ƙarshe zaluncin da jahilci za su mamaye al'umma har shi zamo ma ba a san wane ne Allah ba, har a san ba a san menene nauyin da Allah ya aza muna ba, har ma za ka nemi aikin ƙwarai ka kasa samun sa. Kuma ka tsaya ka lura yanzu a cikin al'umma, duk bannar da ka kai a duniya, in dai kana da kuɗi kuma kana iya basuwa, to wallahi za a yabe ka. Duk bannar da kaka yi kuma an sani ha, in dai zaka kiran ya ka basuwa, har masallaci ma za a iya yabe, za a iya yabanka. A masallaci za a hau bari a yabe ka, amma an ce ina wani abu da kai ka rasa ma mina na kai na addini. Kuma gobe kai za a gani ka jagoranci ɓanna, kuma gobe ana yaban ka ana cewa na ƙwarai kake. Kaga akwai tumƙa da walwala. Saboda haka wannan babban matsalar shine rashin ilimi, rashin sanin ya kamata, rashin kuma sanin jahiltar kawunan mu. Ba wani wanda Allah ya ɗauke ma neman ilimi. Kada ka ce a ai kai ba sai ka yi ilimi ba. So da yawa muna ta faɗi cewa ya kamata mu tashi tsaye. Allah ya sauƙaƙa hanyoyin neman ilimi. A da za ka ji an ce wani ya ci kilomita 1000 ƙasa da guzurinsa ma ya ƙare, ya samu dai ya isa inda zai samu hadisi guda. Yau kuma za ka so littafi ba ka zo ina lami kai ta make laka ce ai ma hadisi 50 ai maka, ka tashi ka tahiyarka. To kun ga kenan Allah ya ba mu makamai da hujjoji waɗanda in ba hattara ba za su zama hujja ne a kanmu. Allah maɗaukakin sarki ya ce in baka sani ba ka tambayi waɗanda suka sani. Sannan kuma sai an yi hankuri, an yi hankuri wajen neman ilimi.
Domin da neman ilimi da neman kuɗi a yau duk suna da wahala. In baka yi hankuri ba, ba ka iya yi. Kai duk da bara sai ka yi hankuri. Domin za ka ga wani bi mabarata ma sun yi faɗa ko in sun ka je sun kai bara an ka ce yi hankuri, sai su yi ta faɗa da kai. To kai ya za ka ce su yi hankuri gawa da can su suna ganin aljihu ne ya taso? So don haka ya kamata kowa shi sani cewa harkar rayuwa, wani in ya zauna yana baka labarin yadda ya nemi ma kuɗi ba ƙaramin aiki, to bale ga ilimi na sanin Allah. Don haka ya kamata kowa ya tashi tsaye. Kuma wannan matsala ce da mun kai ta faɗin ta muna maimaitawa cewa gaskiya iyaye da dama suna sakaci kuma suna rena waɗanda suke ɗauke nauyin da su Allah ya azama shi, amma suna rena su. Za a yi ta rikici da su kan ₦50 ko ₦100 a makarantar Islamiyya. Rikici aka yi sosai. Malami kullum kana faɗa da yaro, mi zai ɗaukar ka? Sai shi rena ka. Kullum kana cewa ba kawo kuɗin makaranta ba, ka mai bulala, ka ce shi koma, sai kala shi na ganin kima abin da ka koya mai har shi bar ganin kima. Wanda duk za shi makaranta ana ba shi ₦100 shi kashi, duk za shi makaranta. Amma ga wata za a ce ko ga sati ka to da ₦100, sai a ƙi bashi. Wannan babu shakka tozarta ilimi ne, tozarta malamai ne. Ya kamata da zaran sati ka ina malamin ku shina nan lahiya lau, shiga goron ga kai mai Allah shi ma mallan albarka. Yaron kana koyon tarbiyya, shina gane kiman malami kenan. Wata rana kawai shiga ne ka malam tawa ɗaya, ka ja yaran ka tare ka zo gurin malam, malam tawa ɗaya ni in gaishe ka, sannun ku da ƙoƙari, Allah saka muku da alheri, nauyin da Allah ya aza muna kun ɗauke muna. Wallahi yara za su ga kiman malamansu kuma za su tsaya su yi abin da ya ce su yi. Malami shi kuma zai ji ƙarfin aikin da shike. Kai ka ɗauke nauyin da Allah ya aza maka, amma wallahi da dama daga cikin iyaye in ɗiyansu sun yi karatu, kilan in sun je lahira duk wannan ba zai zama musu tsira ba, saboda ba su taka wata rawa da ya kamata su taka ba. Hasali ma inda an biye ta tasu ko karatun ba za a yi ba. Inda an biye musu, wallahi yaran ba za su yi ba. Kawai malami dai wani bi shina ɗan diba na ko ya kore mi zai yi. Saboda haka ya kamata don Allah kowa ya ba da gudunmuwa. Ko ba ka da ɗa a makaranta, ka je ka kai ziyara. Akwai ɗayan ƴan uwanka, akwai ɗayan ƙannanka, kana zuwa za ka ga sun to suna ta gaishe ka. Duk nan kuka karatu, to ku ta kai in gaisa mallam. Kai ma ka ba da gudunmuwa. Saboda haka dai mu abin da muke so mu fahimta a nan shine, duk duniya ba wani abu da Allah zai tambaye ka awwalan ka bauta mai, ka yi aikin ƙwarai. To duk wani hanya da zai sa ka cimma wannan gurin shi ake buƙata kai. Saboda haka daga cikin hanyoyi da suke ainihin taimakawa ɗan adam wajen ɗauke wannan nauyi na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azamai shine shi kwana da sani cewa fa Allah bai turo shi duniya don shi nemi komi ba banda abin da aka gaba, shine shi nemi ilimin yadda zai bauta ma Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Allah bai son kuɗinka, Allah bai son komi naka, Allah shi mawadaci ne, shi yake baka duk abin da ka samu, wallahi daga Allah ne. Saboda haka ya ku musulmi, mu sani cewa ita bautar Allah shi kaɗai da ayyuka na ƙwarai tare suke tahiya. Bauta ma Allah shi kaɗai da kuma ayyuka na ƙwarai tare suke. Ma'ana kamar ka ce kwabo ne ko sisi da yake da huska guda biyu. Idan ka je wurin mai sana'a ka ce to ga naira ta 50 amma ban da wanga gehe, kaga ba kai komi ba. Don haka bautar Allah ita ce kuma aikin na ƙwarai. Saboda haka ita ibada ta tattara duk wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son a yi shi, wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah. Kai hatta kwana in za ka yi ibada ce, za ka iya samun lada. Abinci in za ka ci za ka samu lada, ruwa in za ka sha za ka samu lada. Su wannan addini namu addini ne da ya buɗe ƙohohi daban-daban na ganin cewa kowa ya tsira, sai wanda ya ga dama ya ce shi bai so. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkaninku za ku shiga aljanna, kowa da kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ce bai so. Sahabbai sun ga cewa ka cewa bai so, akwai wanda ka cewa bai son aljanna? Kowa na son aljanna. Ko Bahaushe na cewa aljanna mai masoya da yawa ko? To wanda duk bai son aljanna shine wanda ya ki tsayawa shi bi Allah sau da ƙafa, shi bi manzon Allah sau da ƙafa. Kuma kana ganin su, kai kanka da ganin wani ka san ya raba gari da duk abin da Allah ka so. In ɗan kasuwa na, ka san layin da ya ɗauka ya raba hannu da ainihin kasuwa da Allah gaba ɗaya. In ma ma'aikacin gwamnati na haka nan, in mallamin makaranta ne, in kowane mutum za ka ga akwai abin da ya ɗauka wanda da ganinsa ka san ba hanyar da ta dace ba ce. So da nan nake son in ɗan ƙara tunatar da mu Irin gudunmuwa da mai girma gwamna ya kawo ta a taimaka ma talakawa marasa galihu, kuma an ka samu millionaires, manyan masu kuɗi, su ma suna amfani da wannan dama, suna ba da kuɗi ana suwa don su sake ajewa su sai suwa. To wallahi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma su ji tsoron Allah. Kuma wallahi manzon Allah da kansa ya yi addu'a, duk wanda ya mace al'umma ta, ya Allah ka mace shi. Malamai suka ce, kamar yadda Usaimin ya yi sharhinsa a cikin Riyadus Salihin, ina ji mujalladi na 3, shike cewa abinda wannan hadisi ka nuhi, duk wanda ya mace wannan al'umma a kowane mataki, ba wai sai gwamna ba ko shugaban ƙasa, ɗan kasuwar da ya mace al'umma annabi, manzon Allah ce to Allah ka mace shi. Malam ya ce daga cikin macewar da Allah zai iya musu akwai Allah ya sanya maka ana ganin ka kamar kana da komi, amma Allah ya hana maka rai. Allah ya sa maka dikon nafs, rayuwarka gaba ɗaya duniyar gaje haka ka wakka mutu ya yi maka sauƙi. Ko Allah ya jarabe ka da rashin lahiya, ko Allah ya ta kawo maka hasara. To mu ma muna cewa duk wanda ya shiga cikin wannan al'amari don shi tauye al'umma, don shi sai kayan gashi aje su yi tsada, sauƙin ga da Allah ce talakawa da an mace su te su saye su dafa gidansu su ci, kai ko kace bari in saye in ɓoye don in ta ƙare in hito da ita in sai suwa da tsada. To mu ma muna addu'a, ya Allah, duk wanda addu'a wannan manuwa, Allah ka mace shi, Allah ka kawo mai hasara a cikin arzikinsa, Allah ka ɗebe ma dukiyarsa albarka, Allah duk abin da yake nema ga duniya da lahira, ya Allah ga ka bashi. Kowa ya je ya saye shi ci, mai son kwano guda ya saye shi ci, mai son buhu shi saye shi ci, mai son kuma kwano guda ko kwano da marba. Kuma waɗanda ake amfani da su talakawa da ba san ciwon kansu ba, wai a ja talaka gehe a ce ga naira 30,000 ka ka siyo buhu, a baka naira 1,000 ko 2,000 ka ɗauko ka kawo don a mace yan uwanka. Wallahi Allah ba zai taɓa raba ka da talauci ba, kai ma Allah zai mace ka. Saboda haka muna kira ga al'umma, duk wanda ya ga wani na irin wanga aiki shi sanar da hukuma. Kada ka cewa wai kawai in ka ga wani alhaji ya laɓe yana ƙi da kuɗi na ba talaka, ka je ka faɗi ga hili, ka ce to la wani na ka turo su, wane na ka turo su. Jama'a da annan ma sai su ɗebe mai albarka. Duk arzikin da Allah ya baka baka gode ma Allah ba, sai ka abinda an ka ce a taimaka marasa galihu shi za ka zo ka ce sai ka shiga ciki. An ce nan ko wata local government, ba zan faɗe ta ba, an ce kusan wani sai kusan buhu 300 ya ɓoye, gwamnati ta gani ta kwashe, an kai saura gidan marayi, an kai saura ko ina na an ka raba musu. To muna kun ga shi da nan ma Allah ya mace shi. To wallahi haka Allah, ko gwamnati bata amshe su, wallahi sai in ka garwaya ta da dukiyar ka duk sai ta lalace. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana sa albarka a cikin abin da yake na ƙwarai, amma duk abin da yake banna, Allah wallahi ba zai sa albarka a ciki ba. Saboda haka don Allah mutane su ji tsoron Allah. In ba za ka taimaki al'umma ba, kada ka zalunce su. Wannan nauyi na Allah ya aza maka. In ma baka iya taimakon kowa, to don Allah ga ka zalunci kowa. A gaban Allah dai za ka tashi da sassabci. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa ita bauta ta Allah da ayyuka na ƙwarai ana samun su a cikin kowane wuri. Don haka duk inda ka samu kanka, kai ƙoƙari ka aikata abin da yake na ƙwarai. Za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki shina ba mu labarin Alu Dawud. Ba wani aiki suka yi ba, aljannu ne ka ɗauko duwatsu ana gine-gine, amma Allah Maɗaukakin sarki yayyabe su saboda suna gode ma Allah, saboda ɗaya suna gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce i'malu ala Dawud, i'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiy shakur. Wannan aiki da ni'ima da Allah ya muku, to ku ci gaba da gode ma Allah, ku ci gaba da gode ma Allah. Da yau kaɗan ne daga cikin mutane suke gode ma Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi Nuhu alaihi salam. Allah yake cewa mi? Innahu kana abdan shakura, bawa ne mai yawan gode ma Allah. Malamai suka ce daga cikin aikin annabi da yake yi shine in tuwahi yasa zai ce alhamdulillah, in ruwa ya sha zai gode ma Allah. Duk rayuwarsa, duk abin da ya in zauna ya tashi sai ya kawo Allah a dalilin zaman nan, ya san Allah ya yi mai ni'ima ke. Duk wanda ya ce alhamdulillah, wallahi Allah ya yi ma ni'ima. Shi yasa duk da tole ka shiga ka hito ka yi hitsari, to ana so in ka shigo ka gode ma Allah. Baka gane Allah ya ma ni'ima sai hitsari ya ki hitowa. Wallahi zaka je inda likita ka cire wando, ɗiyanka da jikokinka da duk sarakunan kana nan kana cire wando don Allah a hissan mashi. Akwai wanda in bai iya tutu ya tafi asibiti sai ya buɗe ta kashi ne an yi mai honho ya watso shi sannan shi samu lahiya. Bai ganin kowa, abin da ya ji tutu bai jin komi duniya ga in hitsari ya ƙi hitowa.
In wallahi kaza ta yana na alta haka a jaye ta, shi dai hitsari shi hito. To kai da ka komi lahiya lau baka gode ma Allah. Duk abin da kaka so Allah ya baka, amma ka kasa gode ma Allah. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu kyautata, mu kyautata zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu gyara niyyar mu, kuma mu yi aiki sosai tuƙuru don ganin mun cimma wannan guri na bauta ma Allah shi kaɗai da kuma aiki wanda yake Allah ya yarda da shi kuma shina son sa. Saboda haka ya ku bayan Allah, abinda kuma ake so shine duk wanda zai yi aiki a cikinmu shi ƙoƙari shiga yayi mafi kyawu. Allah yana son a yi mai aiki mafi kyawu, saboda shi ma Allah in zai baka lada zai baka mafi kyawu. Shi Allah yana ba mutum mafi kyawu ne. Allah ba abu zai ma ba a game a raba, Allah ɗauka zai yi. In ka yi aiki guda 100, wannan ka samu maki 100, wannan ka samu maki 80, wannan ka samu 20, wannan ka samu 0. To Allah zai ɗauki maki 100 ya ce duk sauran ayyuka a buga su haka nan. Kun ga kenan shi Allah tunda shi na ɗaukan ma mafi kyawu, to kai ma in za ka yi aiki ka daure ka yi aiki wanda yake mafi kyawu. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu ci gaba da aiki irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake son mu yi, domin Allah Maɗaukakin Sarki shi mai godewa ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa muna, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Duk wanda yake yana nuhin lahira da aikinsa kuma yayi aiki tuƙuru don zuwa lahira, Allah ce to fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan ayyukansu su ne waɗanda suke abin godewa. Allah na gode mu wanda yake irin wannan aiki. Nan aiki, kowane irin aiki, don Allah ya idlaƙin aiki, ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha. Duk irin aikin da ka yi na daidai wanda Allah shi na son a yi shi, kuma manufarka shine lahira, in kasuwa ne, in wurin aikin ka ne, in gidanka ne, duk inda ka yi aiki, Allah ce to wannan aikin Allah Maɗaukakin Sarki zai gode masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wane ne zai ramta ma Allah ramce wanda yake mai kyau, Allah shi riɓanya masa riɓi bayan riɓi. Kenan Allah na kyautata aikinka. In Allah ya gode maka a wannan aya, sai Allah ya gwada mana ya godiyar take, shine za a riɓanya maka ayyuka. In ka yi aiki guda na ƙwarai, sai Allah shi ta riɓanya maka. Kana yi kana gode ma Allah, Allah na taima promotion na aikinka, yana ƙara kyawu. Saboda haka Allah yake cewa ya ku wanda sun kai imani, in aza ku bisa ga kasuwanci, kasuwancin da zai tseratar da ku daga azabar Allah, kuna so? Kamar mutane sun ce eh Allah muna so. Sai Allah ce to ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa, wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku yi mujahada, ku yi iyakan ƙoƙarin da za ku iya yi a cikin hanyar Allah da dukiyoyinku da kawunanku. Allah ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. In kuna da wancan ilimin ba jahilai kuke ba, to wannan shine alheri gare ku. Amma in kuma har yau kana nan zaluman jahula, to baka gane abin da yake alkhairi ga kanka. Allah madaukakin sarki hisa mu gane. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi ainihin wato shinhiɗa domin samun gidan da ake ba da lada, shine gidan lahira. Kuma ladar da ake basuwa shine ta ayyuka na ƙwarai waɗanda kuka gabatar da su don ɗaya neman yarda Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ku samu siƙa, ku amintu da alƙawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku, domin shi Allah shakirun alim ne, mai godewa ne kuma masani ne cikakke. Don haka Allah ba abin da zai ɓace naka in kayi wannan alkawari da Allah ya cewa in kun yi zai baku, to ku tabbatar ku aje shi a cikin rayuwarku cewa wannan alkawari gaskiya ne. Saboda haka ya ku bayan Allah, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi ƙarfafa mu, shi ƙarfafa mu na goyon mu, shi shiryar da mu ga hanya madaidaiciya ta yin ayyuka na ƙwarai. Duk abin da zai zama cikas a rayuwarmu a kowane ɓangare, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki.